Assalamu alaikum masu kallon da saurare, muna muku barka da sake kasancewa da mu a cikin wani sabon shirin Najeriya a Yau. Shirin Najeriya a Yau shiri ne da kan duba batutuwan yau da kullum da suke faruwa. Mu kuma tattauna shirin a ɗakin gabatar da shirye-shirye tare da baƙi masana game da maudu'in da muka ɗauko za mu tattauna a kai. A cikin shirin muna baiwa bakin da muka gayyata dama a karan fari don ji daga gare su. Daga bisani mu buɗe hanyoyin kira da kuma hanyar aikiwa da saƙonni ga masu saurare don su kira su fara tasu gudunmuwar ko ma yin tambayoyi kan batutuwan da muke tattauna a kai. Da yau ma a cikin shirin namu na Najeriya a Yau, ni Sadiq Nuhu nake fatan kasancewa da ku a cikin shirin. Kuma yau muna ranar Litinin 20 ga watan Jumadal Ula shekara ta 1445 hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai da 4 ga watan Disamba shekara ta 2023 miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Da yau batun da za mu duba a cikin shirin na Najeriya a Yau, ko yana dacewa kashe biliyan 13 don hidimta wa tsoffin shugabanni da mataimakansu. Wannan shine batun da za mu duba, ko yana dacewa kashe biliyan 13 don hidimta wa tsoffin shugabanni da mataimakansu. Batun kenan, za mu kuma karanto matashi shirin kamar yadda aka saba, da fatan za a dakace mu. Tubarilla, matashin shirin na cewa gwamnatin tarayya ta ware miliyan 13,000 don hidimta wa tsoffin shugabannin ƙasa tare da mataimakan su waɗanda suke wa Najeriya hidima, da kuma tsoffin manyan jami'an gwamnati waɗanda su amfana da kuɗaɗen sun haɗa da tsoffin shugabannin ƙasa da suka haɗa da Chief Olusegun Obasanjo, tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan da kuma tsohon shugaban Najeriya Muhammad Buhari, da kuma mataimakon su Alhaji Atiku Abubakar da Namadi Sambo, da kuma tsohon mataimakin shugaban Muhammad Buhari Farfesa Yemi Osinbajo. Haka zalika tsohon shugaban kasa na mulkin soji Janar Yakubu Gowon da tsohon shugaban kasa na mulkin soji Janar Abdulsalam Abubakar da Janar Ibrahim Badamasi Babangida da kuma tsohon wato mai kula da sojojin Najeriya Commodore Ebitu Ukiwe na daga cikin waɗanda su amfana da waɗannan kuɗaɗe. Kazalika daga cikin kuɗaɗen, wato haka zalika gwamnatin ta ware tiriliyan 1 don duba batutuwa da suka shafi albashi da ariya ariya na ma'aikata da kuma batun duba mafi ƙarancin albashi a Najeriya. An kuma ware biliyan 55 don tabbatar da cigaban shirin nan na afuwa da aka wa 'yan ta'adda ko 'yan tada ƙayar baya a yankin kudu maso kudancin Najeriya, da kuma wasu biliyan 1 ga ofishin mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan makamashi, da wasu biliyan 108 da aka ware don ayyuka na musamman waɗanda ba riga an ambata ba. Yanzu haka 'yan Najeriya na cigaba da mai da wato martani kan waɗannan kuɗaɗe da aka ware da za a hidimta wa tsoffin shugabannin Najeriya, yayin da wasu 'yan ƙasa suke ganin ya kamata a yi hakan domin kula da su, musamman ma yadda za ta kasance bayan sun bar ofis, yayin da wasu kuma suke ganin kuɗaɗen sun yi yawa saboda yanayin tattalin arziki da Najeriya ke ciki. To wannan ita ce matashin shirin. Batun kuma ko ina dacewa kashe miliyan 13,000 don hidimta wa tsoffin shugabanni da mataimakansu. Wannan shine batun da muka ɗauko, kuma muna tsamayar kasancewa da bakin namu da muka gayyata. Masu saurare suna da damar da za su kira su bayyana ra'ayoyinsu da gudunmuwarsu kafin isuwar bakin namu. Za kuma iya kasancewa tare da mu da 08091127352. Hello, da muke magana?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
An Sadiq, barka da aiki.
Barka da kasancewa tare da mu.
A jin maudu'i. Kuma tare kake da Ibrahim Jos wanda aka fi sani da mijin suka ce na Gudu Market.
Madalla.
Wato, Alhaji Sadiq, ni a gani na ya dace a hidimta musu. Amma abin da ban gane ba, Alhaji Sadiq, mai da suke sha da wutar lantarki da komai da ake biya nasu iya cikin wannan kuɗin, ko kuma wasu special ɗin kuɗi ne aka ware za a mai hidimta? In iya cikin wannan kuɗin, misali, na sani security da suke gadin gidajensu da suke gadin suke bin su da mai da suke sha da motoci da suke hawa, a sani na gwamnatin tarayya ita take biya. To amma iya cikin wa'innan kuɗaɗen da ake magana, ko wannan kawai wasu kuɗi ne kuma aka ware don a daɗaɗa musu saboda 'yan ƙasa su kuma su amunana musu? Amma in baya cikin wa'incan kuɗaɗen, misali iya cikin wa'incan kuɗaɗen da na lissafa na kula da lafiyarsu da duk inda za su duk shekara akwai abin da gwamnati take warewa na budget take musu, to a gani na ya dace, saboda mai Alhaji Sadiq, wasu inda ba su kai su ba ma ana ware musu kuɗaɗen nan. Yanzu misali, Kwanan nan muka yi magana cewa wasu sanatoci za su hau mota ta miliyan 160 kowane ko a sanata guda ɗaya, ko in ce kowane ɗan majalisa guda ɗaya. A 500 da wani abu da muke tare da su, kusan za a kashe musu naira miliyan 100 da wani abu, amma su kwata-kwata abin da za a kashe musu miliyan 100, miliyan 13,000 ne. Kaga ni a gani na ya dace, kuma su kusan shida ne ko bakwai, saboda ne alaƙa ta iya nuna cewa su ɗin nan ba su yi da baki ga da handama ba, duk daga cikin su akwai inda muke kalubalanta da abubuwan da suka yi. Amma ni a nawa ra'ayin gaskiya ya dace Alhaji Sadiq da kula da lafiyarsu, da kula da iliminsu, da kula da maganar a walwalarsu, saboda ba za su tsaya su duba wani abubuwan da yake faruwa a ƙasa ba. Kuma kila za su ba da shawara kan cewa a'a, wannan abubuwan da ake wa 'yan ƙasa, tunda kaga a lissafin da kawo a gani na ƙasa wanda za a wa 'yan ƙasa aiki ya fi kuɗaɗen da su za a kashe musu, kuma duk duniya ana wannan abin.
To madalla.
Fata Allah ya sa in an tashi kashe musu a kashe musu yadda ya kamata, ba kuma su kare a ajiyun wasu ba. Mu ji wani tsohon shugaban kasa ya fito iya kukan cewa ba a bashi kaza, ba a bashi kaza. Ina maka fatan alkai da fatan za ka tashi lafiya.
To madalla Ibrahim kenan, muna godiya da gudunmawarka da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu. Muna duba ko yana dacewa kashe miliyan 13,000 don hidimtawa tsoffin shugabanni da mataimakansu. Wannan shine batun da muke dubawa. Gwamnatin tarayya ta ware miliyan 13,000 a cikin kasafin 2024 don hidimtawa tsoffin shugabannin Najeriya da suka haɗa da Chief Olusegun Obasanjo da Chief Goodluck Jonathan da Muhammad Buhari da kuma mataimakansu Alhaji Atiku Abubakar Namadi Sambo da Farfesa Yemi Osinbajo. A kazalika tsoffin shugabannin Najeriya na mulkin soji Janar Yakubu Gowon da Janar Abubakar Abdulsalam da Janar Ibrahim Babangida da kuma tsohon mai kula da sojin Najeriya Komodo Ebitu Ukiwe su ma za su amfana da waɗannan kuɗaɗe. An kuma ware wasu biliyan kuɗaɗe da za a duba batun ariya ariya da ƙarin albashi da alawus alawus na wasu daga cikin ma'aikatan gwamnatin tarayya. Wannan shine batun da muke dubawa, muna kuma fatan kasancewa da bakin namu. Za a iya kiran mu ta 08091127352. Hello, da muke magana?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kuna tare da Umaru ɗan Zamfara, yan duk yana kiran ku a nan minista fito.
To madalla Malam Umar, muna jin ka.
To mun ji labarai, ni ra'ayi na wannan kuɗi da an kawai a kan tsofaffin shugabannin ƙasa ya dace. Tunda tsakani da Allah akwai wanda wa'anda a cikin su sun bauta ma ƙasa tsakani da Allah. Kamar irin su Babangida Obasanjo sai Yakubu Gowon. To ya dace a ce an ware kuɗin da ya kamata a kula da irin su saboda ci gaban ƙasa da kuma da tunawa da su da aiki alheri wanda sun kai, musamman irin Babangida a wannan ƙasa har yanzu ayyuka ne aka bi na alheri da in ka kalli fannin hanyoyi da sauran abubuwa na karuwa ga Najeriya nan, ni gaskiya ya dace haka, kuma na murna haka. Ku tashi lafiya, suna na Umar ɗan Zamfara ɗan tafi daga minista Kutur.
To madalla Malam Umar, muna godiya da gudunmawarka da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu. Hello, da muke magana?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ana sai barka da aiki.
Barka da kasancewa tare da mu.
Albarnawi ne daga nan Gwarinpa.
To madalla, muna jin ka.
To alhamdulillah malam Sharif, da za ka shawa tsofaffin shugabannin kasa na Najeriya. Gaskiya in ka tsaya ka duba malam Sharif, kuɗin a misalin ce gaskiya kuɗin da yawa, ba laifi ba ne a kashe musu wannan kuɗin ko kuma a ba su wannan haƙƙoƙin. Amma ni abin da nake so ko babban bakon ka ya zo ina so a mai tambaya. A lokacin da suke shugabancin nan ba a biyan su ne? Na farko kenan. Na biyu kuma ana biyan su ne yanzu su ba wani pension din da za a dinga ba su kamar yadda mutum ya gama aiki, kamar misali a shugabanci ka gama shugabanci akwai iya abin da in aka baka shi kenan, ko kuma dai a'a dududu kawai duk shekara ko kuma duk wani lokacin da wani shugaba in ya bi dole sai an cire muku wannan kuɗin nan. In ka tsaya ka duba wannan sirri, shugabannin da suka shugabanci a Najeriya dukkan su ba har yanzu ba wanda za ka ce wannan talaka ne a cikin su. Kowa yana da kuɗi, yana da wadata, yana da gidaje, komai na abin da ake neman alfarma yana da shi. Amma kuma har yanzu kasan tana nan kamar jiya, ba inda kasan ta yi mutu, yana nan dai a inda yake. Akwai dai wasu abubuwan da suka canji amma ba kamar sauran ba. Saboda haka gaskiya wannan kuɗin ni a gani na gaskiya kuɗin sun yawa, ba laifi ba ne a ba su, amma kuma in ka tsaya ka duba yanayin rayuwarsu da suke ciki da kuma al'umman da suka yi wa mulka a baya kuma wanda suke ciki, ya rayuwarsu sun take, mu a rayuwar tamu take, mu akwai abin da ake ba mu, ba mu da komai fa, ba asibiti, Ba tsaro, ba zaman lafiya, ba ma yayi yawa, amma su kuma ba wani wanda shugaban da zaka ce ba da gidan da yake zama, bai da motan da yake hawa, bai da wani business da yake juyawa. Allah kai mana mai kyau, Allah kai mana mafita, Allah ya sa a tashi lafiya.
Madalla Albarnawi, muna godiya da gudunmuwarka, da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu. Hello, da muke magana?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da aiki, barka da ƙoƙari, Alhaji Sadiq Nuhu Sabon Musul.
Barka da kasancewa tare da mu. Hello, kana tare da mu?
Tare da Bashir Aliyu Sardaunan matasa, kakaki ne na ƙungiyar zama lafiya Media Association. Allah ka mana zaman lafiya a ƙasa gaba ɗaya.
Amin su.
Allah kuma ba mu nasara.
Amin.
Hakika na ji labarai game da kuɗi da aka ce an wallafa wa tsofaffin shugabannin ƙasa su.
da mataimakan
Kaga ban ga an sako su Sardauna, su Tafawa Balewa, su Nnamdi Azikiwe da sauransu ba.
Amma Sardaunan matasa, Sardaunan matasa, kana tare da mu?
Ina tare da ku.
Ai ana batun waɗanda suke da rai ne ko?
Ina jin ka.
Ana batun waɗanda suke da rai ne ai, Malam Sardauna, ko?
Eh, ina jin ka ne.
Kana tare da mu?
Eh, ina tare da kai.
To ina ganin dai zaka sake lalubin mu ko zaka ji batun da muke duba. Yana da kyau masu saurare su riƙa duba batun da muke dubawa kafin a kira a bayyana ra'ayi ko ba da gudunmawa da ya zamana ya dace da batun da muke. Muna duba ko na dacewa kashi miliyan 13,000 don hidimta wa tsoffin shugabanni da mataimakansu. Wannan shine batun da muke duba. Daga cikin kasafin 2024 da ya kai tiriliyan 27.5 da gwamnatin shugaba Bola Tinubu ta gabatar wa majalisa, an ware miliyan 13,000 da za a yi wa tsoffin shugabannin Najeriya da mataimakansu hidima, da suka haɗa da tsohon shugaban ƙasa Chief Olusegun Obasanjo da Goodluck Jonathan da kuma shugaba Muhammadu Buhari da mataimakansu Alhaji Atiku Abubakar da Namadi Sambo da kuma Professor Yemi Osinbajo. An kuma haɗo har da tsoffin shugabannin Najeriya waɗanda suka yi wato shugabanci lokacin mulkin soji, Janar Yakubu Gowon da kuma Janar Ibrahim Badamasi Babangida da sauran manyan jami'an tsaro na gwamnati. Wannan shine batun da muke duba. Malam Bashir, ba waɗanda ba sa nan ake batu ba, ana batun waɗanda suke da ransu ne, wato waɗanda suke wa Najeriya hidima a matsayin su na shugabanni kuma suke da rai, su ne aka ware waɗannan kuɗaɗe domin a yi musu hidima da kula da rayuwarsu. Muna fata Malam Bashir zai sake kira in ya samu dama, in ya saurare mu. Hello, da muke magana?
Assalamu alaikum, Alhaji Sadiq.
Wa alaikum salam.
Bashir Sardaunan matasa ne ya dawo.
To ina fatan ka fahimci inda muka dosa.
Na fahimci bayanin inda aka dosa.
Yawwa, to madalla.
Kaga wanda suke wa ƙasa bauta, wanda kuma suna nan a raye, su ya kamata a ce a inganta su.
To madalla.
To da mun ya kamata.
To layinka ya yanke, Sardaunan matasa, muna godiya ƙwarai da gaske, da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu. Hello, da muke magana? Hello? Wa alaikum salam. Wa alaikum salam. Kana tare da mu? To ina ganin kai ma za ka sake lalubo mu ko za ka sami mu, ga alama akwai tangardar hanyar sadarwa kenan. 08091127352 lambobin kenan da za a lalabe mu don a ba da gudunmawa kan batun da muke duba. Za mu ɗauki kira biyu zuwa uku sai mu shakata. Idan mun dawo za mu aza daga inda muka tsaya. Hello?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alhaji, kana magana da Alhaji Saminu na Kudunduma 1.
To Alhaji Saminu, muna jin ka.
To alhamdulillah, Allah Ubangiji ya ƙara mu rayuwa albarka. Mun ji maulidi akan tsayin shugabanni waɗanda suka mulki ƙasar nan, Alhaji. Yau mu dai tsakani da Allah mun talakan ƙasar nan, abin da ake nuni talakan ƙasar nan da ake mulka kamar bai san abin da ake ba. Yau inda kai ko ciyaman na local government ya riƙe mulki, ya riƙe ƙasar nan, a gwada mun talaka a nan kasai wanda za a ce ya riƙe local government ya kai shekara 8 yana mulkan wannan local government din. Yau kuma a ce a waye gari yau ƙasar nan talakan da ake cewa ana mai jagoranci, ana mai shugabanci, an yi rantsuwa da Alkur'ani da Bible, za a sama mai tsaro, za a sama masa aikin yi, za a sama mai sauƙin rayuwa. Yau a ƙasar nan, yau duk jihohin da ke arewacin Najeriya da Najeriya gabaki ɗayan su, duk inda ka nufa mai kuka talaka ne, tun daga ɗan ɗan gwamna har ɗan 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 majalisa har ɗan ɗan ciyaman na local government, ba ko makaranta ba su a ƙasar nan tamu ta Najeriya, kuma da kuɗin ƙasar nan ne. Wani talaka ne yau za a waye gari ake wai ya riƙe shugabanci, wai gwamna ko ɗan majalisa ko shugaban ƙasa, wai kuma wai wanda wa'annan kuɗin da suka wawura wai ake ga kuma har ana neman wai a ware musu wasu irin kuɗi ko kuma wai a yi musu ƙarin albashi. To tsakani da Allah, tsakani da Allah, shugabannin mu su ji tsoron Allah. Ni kam ban ga wani rantsuwa da suke da Alkur'ani da babu ba za a sama ma ƙasar nan tsaro. Yau ya gagare mu. Talaka ma tsaron zan talaka ma a mai tsaro ya kai ƙauyen shi ya noma da kiwo, ba ma na take buƙatar kuma su ba ya gagara ƙasar nan. Don haka roƙon da muke ma Allah Ubangiji ya
Taimaka shugabannin mu su ji tsoron Allah tsakani da Allah da Annabi. A ce wai har wani abu ake neman kuma wai a ƙare masu, talaka kuma yana kuka, da rayuwa ya dame shi. Allah Ubangiji ya sauke. Na gode, ku tashi lafiya.
Madalla Saminu kenan da ka kuɗin dumawan ra'ayinka kenan a matsayin ka na 'yan ƙasa. Muna godiya ƙwarai da gaske da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu. Hello, da muke magana?
Hello?
Hello, da muke magana?
Hello?
Kana tare da mu?
Hello?
Kana tare da mu?
Kana magana da Yusuf Muhammad ɗan Zamfara.
To madalla, muna jin ka. Kana tare da mu ko?
Hello?
To ina ganin za ka yi mana afuwa ka sake lalaba mu kada a cikin yamma kati. Za a iya lalaba mu ta 08091127352 a cikin shirin Najeriya a Yau. Muna duba ko ina dacewar kashe miliyan 13,000 don hidimta wa tsoffin shugabanni da mataimakansu. Wannan shine batun da muke duba. Za mu ɗauki kira biyu sai mu shakata kamar yadda muka fita. Hello, da muke magana?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Kana tare da mu?
Hello?
Kana tare da mu?
Hello?
Kana tare da mu? Hello?
Wallahi ba na ji.
To ina ganin ga alama akwai tangarɗa hanyar sadarwa kenan. Muna godiya ƙwarai da gaske da kasancewa tare da mu. Idan an samu dama za a iya kira da mu je gudunmawa da ra'ayi akan wannan batu da muke duba. Hello, da muke magana?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hello, ka barka da barka barka.
Barka da kasancewa tare da mu.
Barka dai. Suna na Bello Umar, ina kiran ku daga Gwarin Fashi.
To madalla Malam Bello Umar, muna jin ka.
Hello?
Madalla, muna jin ka Malam Bello Umar. To ina ganin dai ga alama muna fuskantar tangarɗar hanyar sadarwa kenan. Domin muna jin masu kira amma kuma ga alama akwai tangarɗar hanyar sadarwa. Za mu ɗauki kira na gaba kafin mu shakata. Hello, da muke magana?
Hello. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alhaji Sadiq, barkanka da aiki.
Barka da kasancewa tare da mu.
To masha Allah, mai magana Murtala S. Dimariya Saula mai ɗinkin hannu.
To madalla Murtala, muna jin ka.
To a gaskiya Sadiq, mun ji maudu'in da kuka ba mu. To alal hakika tsakani da Allah ni kwata-kwata ma wannan kuɗi a gani na bai ma kamata a ce a riƙa ba su ba. Da har zai riƙa shigowa cikin kasafin ƙasa, wanda kasafin ma idan aka kalla za ka ga cewa ana yin shi ne bisa hasashe, kuma ba lallai ne abin da aka yi zato ko ake sa rai al'ummar ƙasa su gani ba. Yanda za a zo a yi wannan kasafin za ka ga cewa akwai wasu ɓangarorin da gade shi za a nuna da abubuwan da za a yi a ƙasan su, amma ba za ka gan shi a ƙasa ba, Alhaji Salim. To kaga kuma yanzu idan aka ce shugaban ƙasa da wanda sai shi da wanda suka sauka mataimakansu, sai a ce yau an ware wani kuɗaɗe da ake ba su. Kowa fa ya san hali da matsalolin da muke ciki a ƙasar nan. Shin wani irin gudunmuwa ma suka ba da? Kowa yana gani matsaloli na tsaro da tsadar rayuwa wanda shugabannin da aka risko su na baya-bayan nan zaka ga cewa babu wani kataɓus da aka yi wanda za a ce talaka ya ga ci gaba. Ɓangaren ilimi ya lalace, asibitoci babu magunguna, shi kanshi tsaron babu, banda tsadar rayuwa da ake fama da shi a tsaro. Kuma gwamnonin wannan shugabannin ƙasan da suka sauka, ai mun ga irin madakala wasu duk da ake zarge-zarge a kansu, ana tuhumansu da wasu kuɗaɗe da ake ganin cewa ba su yi ma al'umma aiki ba, 'yan ƙasa suna kokawa a kai. To shin yanzu sai a ce yau an ware wani kuɗi da za a ɗauka a ba su, wani ƙoƙari suka yi wurin hubbasawa wanda za a ce sun taimaki al'umma ko sun kawo ma ƙasan ci gaba, Alhaji Sadiq? Ni kwata-kwata wannan kuɗi wallahi ni a ganina idan da a ce shugabanninmu masu kishi ne, ba sun hau gwamnati wasu ba su da kuɗi da suka hau kuma za ka ga cewa sun azurta, Alhaji Sadiq.
To madalla.
Kaga duka wannan wani abu ne wanda idan ka tsaya ka kalla, inda a ce dan talaka suke yi, to wannan abun ma kamata ya majalisa ta nuna cewa ita ba ta yarda da shi ba kwata-kwata.
To madalla, muna godiya.
Don ka sauka kawai ka sauka kenan, babu wani kuɗi da za a ware a riƙa baka, dan babu wani abu da suka yi banda kwashe dukiyoyin al'ummar ƙasa ta azurta kansu. To ka gani ne amfanin ire-iren wannan abubuwan
Tsakani da Allah, wannan abu ni dai ba ni maraba da shi.
To madalla SD Maria, muna godiya.
Ni ba ni ɗaya daga cikin masu goyon bayan a ɗauka a basu.
To muna godiya To madalla, muna godiya SD Maria da gudunmuwarka, da kuma fatan za mu ci gaba, wato za a ci gaba da kasancewa tare da mu.
Na gode.
Kada kuma shafa, shirin Najeriya a yau ke zuwa muku. Muna duba ko yana dacewar kashe biliyan, wato miliyan 13,000 don hidimtawa tsoffin shugabanni da mataimakansu. Wannan shine batun da muke dubawa. Za mu shakata, idan mun dawo za mu dora daga inda muka tsaya, da fatan za a dakace mu. Madalla, barka mai dawowa daga wannan shakatawar a cikin shirin Najeriya a yau. Muna duba ko yana dacewar kashe miliyan 13,000 don hidimtawa tsoffin shugabanni da mataimakansu. Wannan shine batun da muke dubawa. Gwamnatin tarayya ta ware miliyan 13,000 daga cikin kasafin 2023, wato 2024, da ya kai tiriliyan 27 da wani abu don hidimtawa tsoffin shugabannin Najeriya da kuma mataimakansu. Wannan shiri ya haɗu da shugabanni da suka yi mulki lokacin demokuraɗiyya, tun daga kan tsohon shugaban ƙasa Chief Olusegun Obasanjo zuwa kan shugaba Muhammadu Buhari, da kuma tsaffin shugabannin Najeriya da suka yi mulki lokacin soji, tun daga kan Yakubu Gowon zuwa ga Abubakar Abdulsalam. A kuma shirin ya shafi waɗanda suke raye ne domin tunatar da mai sauraronmu Sardauna matasa. Wannan shine batun da muke duba. Za kuma yi lalaban mutu 08091127352. Hello? Hello, da muke magana? To yana ganin mai kira zai sake lalaban mu ko zai same mu. Hello?
Hello?
Hello, da muke magana?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Allah ya sadiku ne sabon wasu, ina maka fata alheri da fatan kawo cikin koshin lafiya.
To madalla.
To alhamdulillah, mai magana Abdullahi Sharaf nan bakon ji abokan Libati. Ina kiran ka daga nan abuwa rufan ka kai tsaye.
To madalla.
Sadiku ne, mun ji maudu'in da kuka ɗauka yau, Allah ya saka maka da mafi alheri. To gaskiya wannan maudu'i abun dubawa ne ƙwarai da gaske sakamakon halin da ƙasa da 'yan ƙasa suke ciki. Duk da yake na ji mai magana.
Hello? To ina ganin layinka ya yanke, kana da dama da za ka kira mu ka bayyana ra'ayinka in ka samu dama. Muna godiya ƙwarai da gaske da kasancewa tare da mu. Hello, da muke magana?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, kana tare da mu?
Eh, yana tare da ku.
To madalla, muna jin ka.
To kana magana da Shamsu Sha'ibu Utako.
To madalla, muna jin ka.
To zan yi tsokaci akan wannan zarafin kuɗi da aka ce za a yi wa tsofaffin shugabannin ƙasashen nan. A gaskiya a wannan yanayi da muke ciki na wannan ƙasa da ake ciki, waɗannan kuɗaɗe da za a ba waɗannan mutane mu ba mu amfanin su ba. Jimillar kuɗi har naira biliyan 13, waɗannan kuɗaɗen za su isa a yi maganin asibitoci da ba magani da ba garin kwanciya inda ake kwantar da wasu marasa lafiya a ƙasa. Akwai makarantun mu local government 770, makarantun firamare da sakandare suna buƙatar gyara. Ƙananan hanyoyi ya kamata a ce an kula da su. Amma da waɗannan kuɗin Obasanjo mai ya rasa shi da mataimakinsa, Goodluck mai ya rasa shi da mataimakinsa, shi wannan da ya gama Buhari mai ya rasa shi da mataimakinsa, amma waɗannan kuɗaɗe da za a ɗiba a ba waɗannan mutane duba da ayyuka da suke da sadaukarwa, iya abin da suka ya ishe su, duk abin da mutanen nan suke da buƙata suna da shi. Amma mu buƙata talakawan Najeriya waɗanda suka zaɓi wannan jam'iyya domin bukatarsu ba dare ba rana, ya kamata a ce gwamnati ta waiwayo kansu ba ta buɗe wuta akan sharholiya ba. A wannan kasafin kuɗin da aka yi, kuɗaɗen da suka ware wa kansu domin jin daɗin su da abubuwan da za su yafi kuɗaɗen da suka ware wa talaka. Ya kamata a ce gwamnati dukkanin abin da za ta dinga nazari da hangen nesa domin muradun talaka, duba da halin da muke ciki. Duk da gwamnatin tarayya tana cewa ta ƙara wani kasafi akan abin da ya shafi harkar noma, talaka ina ya samu sukunin zuwa gona ma noma a wannan matsala da muke ciki ta rashin tsaro? A kullum ɗan ta'adda suna kashe manoma, suna kona amfanin gona, sannan kuma a ce ba a yi kyakkyawan shiri akan daƙile haka tsaro ba, sannan a ce kuma za a tallafa wa manomi da harkar noma wanda taki kansa wahala yake wa manomi, iri kansa wahala yake wa manomi. Wasu abubuwa na harkar noma a ƙasar nan ya yi ya samu na kasu, amma a kullum gwamnati ba za ta doga irin dubo irin wannan al'amari ba. Amma wai an waye gari ta ce za ta ware maƙudan kuɗaɗe domin ta taimaka wa shugabannin ƙasashe da mataimakinsu na ƙasar nan waɗanda suka yi aiki a baya ne suka rasa. Kuma su ma shugabannin nan idan za su yi adalci ya kamata su a ɗebi kuɗaɗen nan a zura su.
A lalitar gwamnati inda talaka za su mora.
To madalla Malam Shamsu, muna godiya.
Bangaren harkar ruwan sha ne, bangaren harkar lafiya ne, da ma ilimi gaba ɗaya, wanne ne Najeriya aka fara, wanne ne ba a gama ba? A kullum talaka a cikin rudani ke da tashin hankali.
To madalla, muna godiya Malam Shamsu.
Ya kamata a ce gwamnatin nan, har idan da gaske take ba yan ba kujera ba ne, su biya wa talaka alkawarinsu da suka yi masa a yayin ɗaukar neman zaɓe kafin lokaci ya kure musu.
To madalla. To madalla Malam Shamsu, muna godiya ƙwarai da gaske, da fatan za a riƙa takaita gudunmawa don sauran masu kira su ma samu damar bayyana ra'ayinsu.
Ina muku fatan alkhairi.
Malam Shamsu Isa kuma muna godiya da gudunmuwarka, da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu. Hello, da muke magana? Hello?
Hello, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Allah zai ta mun lafiya, barka da aiki.
Alhamdulillah, mun gode ma Allah, masha Allah.
Wato, a ganin wayannan kudade gaskiya abin dubawa ne. Saboda a yanayin da tattalin arzikin Najeriya yake, kamar yin ce su tsohon shugabanni abin da ya kamata da ya rubuta officially su sa fadar gwamnati ce a su wannan sun yafe, a saka wani asusu da zai haɓaka ko ilimi ko lafiya ko kuma wani ɓangare wanda dai 'yan ƙasa za su dinga tunawa da su. Da yawan su wasu ba za a ce dai suna da wata buƙata ba ta rayuwa. Ko da ba su akwai manyan mutane da suke alaka da su ko hulɗa da su a duniya da za su iya ba su gudunmawar da za su tafiyar da rayuwar fiye da yadda wannan abin zai iya masu. To amma kaga da yawa sun ce dai an ce akwai har profesoshi na makarantu da tsofaffin sakatarorin gwamnati da wasu dai ofisoshi daban, duk kuɗaɗen za su shiga. Lallai gaskiya dai ina ganin a yanayin da ƙasar take ciki na buƙatar kuɗaɗe da yanayi na wurare kamar ɓangaren ilimi na nema ya durƙushe, ɓangaren lafiya ya tafi cikin wani yanayi, ga hanyoyi, ga tsaro, ga wancan, kamar dai ciwukan ƙasar sun yawa. Kamata ya da a ce su ɗan yi wani alfarma ce wa ƙasar alfarma ce su da ana wa'annan kuɗi a sa su ɓangare kaza. Saboda wurin ya zama ya inganta, a ce an waye gari a ƙasar nan misali ɓangaren tsaro za ka iya takawa daga nan duk inda kake so ka je kudu ka zo arewa ka yawata a hankali kwanci. Ga arziki da masu sana'o'i daban-daban na wurare garuruwan da suka zama kufai yanzu. Kaga dole nan kuɗin watakila za su iya haɓaka su wanda kila ma su wayi shugabannin ƙasa hada garuruwan ko kuma da jihohin da suke zaune.
To madalla. To madalla, muna godiya. To madalla, muna godiya.
Muna fatan dai Allah ya sa su waiwayo su dubi kasai, kuma wayanda ke kan jagorancin ƙasa Allah ya taimake su su yi abubuwan da suka dace da za su tallafa ma ƙasar.
To madalla, muna godiya ƙwarai da gaske da gudunmawarka, da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu. Hello, da muke magana? Hello?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da rana, barka da aiki.
Barka da kasancewa tare da mu.
Ina maka fatan alheri, magana kake da Garba Saura Goje. Kuma mun ji maudu'in da ka ɗauko, mu da abin da za mu ce Allah ya kawo mana mafita, ya kawo mana ci gaba a ƙasar nan mai ɗorewa.
To
Ina maka fatan alheri, ka tashi lafiya.
Amin summa. To madalla, muna godiya da fatan alkhairinka da kuma fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu. Hello, da muke magana? Hello?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da muke magana?
Da Musa na sabon wasu, barka da ƙoƙari.
Barka da kasancewa tare da mu.
Tare kake da Musa na Kada Mahangi, ina kiran ka da kasuwar dabbobi ta ana gada a nan birnin tarayya Abuja.
To madalla, muna jin ka.
Babu shakka Haji Sadiq, wannan na ɗaya daga cikin matsalar Najeriya. Kaga abubuwan da ya kamata a ce an yi ba da ƙarfi a kansu a wannan kasafin kuɗi. Idan ka lura sun zama koma baya. Mu duba maganar ilimi, mu duba matsalar nan da ake fama da ita ta kuncin rayuwa. Kamata ya ce a wannan kasafi da kuɗi mun ga wani sabon tsari da aka ce za a shigo da wani amfani da zai kuma samun ƙasa. Babu irin wannan. Amma irin waɗannan kuɗaɗe da aka ware ma irin waɗannan tsoffin shugabanni, maganar gaskiya an ka lura Haji Sadiq, in Najeriya mun fahimci cewar al'amuran Najeriya kawai ba talakawan Najeriya ake ba.
Eh to amma Malam Musa na tare Mahangi, Malam Musa kana tare da mu?
Domin kuwa in dai kaga an waye talakan Najeriya, Haji Sadiq, wato buƙata ce ta zaɓe ta taso.
Malam Musa kana tare da mu?
Amma duk da aka ce za a sauƙaƙa mai ƙasa ba a goyon bayan irin wannan abu. Sai muna kira ga shugabanninmu na yanzu wanda suka samu dama a tsoron Allah. Domin mulkin nan dai yana da lokaci, yau ina shugaba Buhari babu shi. Ya kamata duk wanda ya samu dama ya kasance yana jarabta adalci ga ƙasa, domin ko bayan ba shi za a faɗa. Wannan shi ne gudunmawa na daga ce Musa na Tare Mahangi, Kasuwar dabbobi ta ana gada. Ku tashi lafiya, na gode.
To madalla Musa na Cali, muna godiya ƙwarai da gaske daga kasancewa tare da mu. Hello, da muke magana? Hello?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, barka da warhaka.
Barka da kasancewa tare da mu.
Ya aiki, ya kwana biyu?
To mun gode ma Allah, alhamdulillah.
A maganan ba ma shugabannin ƙasashe waɗannan masu ɗan kuɗi da ake magana.
Tsoffin shugabanni da mataimakansu.
Wanda suka zama kamar shugaban kasa da mataimakinsa.
Na'am.
Da sauransu. Akwai waɗansu bangarori da na ji an yi magana. Kamar ministry da parastatals haka. To kamar iya wannan za mu iya cewa eh, ya yi daidai. Saboda duk wanda ya aiki shekara 35 ko shekara 60 da wani abu ko 70, ya kamata a ce ana ba shi wani abu wanda zai rage masa radadin zaman da yake yi a gida. Amma kamar shugaban kasa da mataimakinsa, a gaskiya ko a namu ra'ayi, inda hali gwamnati ta janye wannan maganan, a daina ba su. Saboda ka yi shugaban kasa ka gama shekara 8 ko shekara 4, ba ƙaramin alheri ne ka samu ba. A taƙaice babu tausayi ga talaka ga shugabannin nan. Idan da da tausayi, to ba za su dinga yanke ma kansu irin waɗannan makudan kuɗi suna barin talakawa a cikin yunwa ba. Da akwai tausayi da tunani da hangen nesa, da haka ba zai faru ba. Da fatan gwamnati za ta ji wannan kiraye-kiraye, su janye wannan magana da suke yi na ba ma shugaban kasa bayan ya gama aiki ko mataimakinsa waɗannan makudan kuɗi, a karkata waɗannan makudan kuɗi zuwa ga ayyukan da talaka zai amfana da shi, kamar gona, asibiti, makarantu, hanyoyi. A yi ƙoƙari a karkata wannan kuɗi zuwa waɗannan wurare saboda talaka ya samu abin yi. Da fatan za su bi wannan kira namu, su daina wannan maganan ba da kuɗi da suke so za su yi.
To madalla, muna godiya da gudunmuwarka, da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu. Za mu ɗauki kira biyu zuwa uku sai mu karkare shirin saboda yanayi na lokaci. Kuma kada a sha'afa, shirin Najeriya a yau ke zuwa muku. Muna duba ko na dacewa kashe miliyan 13,000 don hidimtawa tsoffin shugabanni da mataimakansu. Wannan shine batun da muke dubawa. Gwamnatin tarayya ta ware miliyan 13,000 daga cikin kasafin 2024 da ya kai sama da tiriliyan 27 don hidimtawa tsoffin shugabannin Najeriya da mataimakansu da kuma tsoffin shugabanni da suke mulki a lokacin mulkin soji a Najeriya, da kuma batutuwan da suka shafi ƙarin albashi da arrears arrears a wasu daga cikin ma'aikatan gwamnati. An kuma ware wasu biliyoyin kuɗaɗe domin farfaɗo da shirin yin afuwa wa 'yan tada ƙayar baya a yankin kudu maso kudancin Najeriya da ke da arzikin man fetur. Wannan shine batun da muke duba. Za mu ɗauki kira biyu zuwa uku kamar yadda muka ambata, sai mu karkare shirin. Hello, da muke magana?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sunana Bashir Muhammad daga Dubai.
To madalla, muna jin ka.
To na ji maudu'i, Allah ya saka da alheri, wanda a ce an ware wasu miliyoyin kuɗi don tallafa ma tsofaffin shugabanni da mataimakansu, ba a yi la'akarin wahalar da talakawa suke ciki ba da kuncin da aka jefa su a ciki. Ni ina ganin cewar yanzu fa talaka idan shi ya buɗe, tun daga bambanci kiri-kiri an fara nuna mana tsofaffin shugabanni wanda suka mulki ƙasar, wanda suka wawushe kuɗin ƙasar, suka kawo cin hanci da rashawa a cikin ƙasar, wai kuma su za a nemi a tallafa mawa. Wanda kuma ni ina ganin cewa wannan ba hujja ba ce kwakwara wanda duk wani mai hankali zai ɗauka. Duk abin da za a yi a dinga tuna talaka, talaka yake shan wahala wajen kaɗa ƙuri'a kuma ya kasa ya tsare ya zaɓi wanda yake so. Amma yanda ake sai da kayan abinci yanzu komai ya yi tsada, amma kuma wasu 'yan tsiraru ake so a ware ma kuɗi su dinga ci a wannan kalan da muke ciki. To duk talaka mai jina yanzu ya san abin da yake yi. Bai dace ba, kun ga dai makiyan mu wai ake so a ga an tallafa mu.
Amma malam, kana tare da Malam Bashir?
Da suka yi mulki kuma Kowa ya ga kamun ludayin.
Malam Bashir. To ina ganin Malam Bashir za ka yi mana afuwa domin kamar baka sauraron a dan tsokacin da mu muke so mu yi maka. Batun kiran tsoffin shugabannin Najeriya a matsayin makiya, kamar wannan babu adalci a cikin shi. Muna fatan za a riƙa yin adalci a maganganu.
Domin gudu tare mu tsira tare. Kuma kada a manta, wannan shiri ne na faɗakar da 'yan ƙasa da ilmantar da su da ma an karar da shugabanni akan halin da 'yan ƙasa suke ciki. Muna fatan za a riƙa yi ma kowa adalci don a samu ci gaban ƙasa. Kuma waɗannan kuɗaɗe miliyan 13,000 da aka ware don kula da lafiyarsu da alawus da abincinsu a matsayinsu na tsoffin shugabannin Najeriya, wasu 'yan Najeriya suna cewa kuɗaɗen ma sun yi kaɗan idan aka yi la'akari da yanayin da ake ciki da hidimar da suka yi, don bai kamata a bar tsoffin shugabanni su ta gayyara a matsayin su wayanda suka hidimta wa Najeriya ba. Muna godiya ƙwarai da gaske da gudunmuwarka. Za mu ɗauki kira na ƙarshe. Hello, da muke magana?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ana sai barka da rana.
Barka da kasancewa tare da mu.
Ana magana Sa'adu dan Basari.
To madalla Sa'adu, muna jin ka.
Na ji Mauro ya kawo kamar ware wasu maƙudan kuɗi da za a taimaka ma kamar tsofaffin shugaban ƙasa ne ka sauka ko?
Da mataimakansu.
Na'am?
Na'am, da mataimakansu, tsoffin shugabanni da mataimakansu. Kana tare da mu, Malam Sa'adu?
Na tare da.
To madalla, muna jin ka.
Hello?
Kana tare da mu?
Ina tare da kai yanzu.
To muna jin ka, muna jin ka, Malam Sa'adu.
Taimaka masu ba laifi ba ne. Amma ya kamata a ce kamar irin wannan abu ya kamata a ce akwai doka kam ko kuma akwai ma dokan. Idan za ka karɓi mulki ko kuma ka hau kan mulki, a san menene ka aje, duk da akwai wannan dokar. Me ka aje, me ka tafi ka bari, menene ka tara. Domin shugabancin ƙasa ba wasa ba ne. Idan ana yi aka yi haka zai iya taimakawa ga wasu masu adalcin kenan, ba za su yi sace-sace ba. In ka san cewa idan ka sauka akwai wani abin kasafin da za a riƙa baka bakin gwalgwado, zai rage sace-sace da sauransu. To amma matsalar da muke samu ita ce ba badawan ke ba a yi ba, amma kafin ka hau ka kyautata ma talakawa, ka kyautata shugabancinka. Idan wannan abin da za a baka ba zai tsone ma talaka idanu ba. Abin da za ga yanzu muke ta cece kuɗi, rashin kyautata mamu ne ya sa muke wannan cece kuɗin. Amma da shugabannin suna kyautata mamu kan bakin gwargwadon yadda muke gani, ka je asibiti kyauta, ka je makaranta kyauta, ka hau hanya mai kyau, ka sha ruwa mai kyau, duk da za mu damu da wannan abun ba. Kyautatawa ita ce ke sa duk abin da shugaba zai fito da su ko za a yi masu, talaka baya jin zafin shi. Da fatan Ubangiji Allah ka ba mu zaman lafiya.
To madalla, muna godiya Malam Sa'adu dan ba tsari da gudunmuwarka, da kuma fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu saboda kuma yanayi na lokaci na zama a zaya cikin shirin na Najeriya a yau da muka duba ko na dacewa kashe miliyan 13,000 don hidimtawa tsoffin shugabanni da mataimakansu. Wannan shine batun da muka duba. Muna godiya ƙwarai da gaske ga wanda suka kira suka ba da tasu gudunmuwar ko suke ƙoƙarin su kasance tare da mu ba su iya samun mu ta waya ba. Yanzu madadin waɗanda suka kira da hukumar talabijin ɗin farin wata da Vision FM da ke ɗaukar ɗawainiyar kawo muku shirin, sai ni da na shirya na gabatar, Sadiq Nuhu, muke muku fatan alkhairi, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu, da fatan za a kasance lafiya.